Wagga ta da zamu karantawa ita ce mafi inganci, kuma ita manzon Allah mafi yawan yayi ta yi. Akwai tahiya kusan kala bakwai, wadda yanzu wagga ce zamu haɗi ga ta, bari mu ji ta. An Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala iltafata ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya waiwayo zuwa gare mu. Fa qala, sai ya ce, idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai yin sallah, fal yaqul, ya ce, attahiyatu lillah, dukkanin gaisuwa sun tabbatar ma Allah, was-salawat, tsira, wa tayyibat, tsarkakakin kalimomi duk sun tabbatar ma Allah. Assalamu alaika, amincin Allah ya ƙara tabbata gare ka, ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi wa barakatu, da rahama Allah da albarkarsa. Assalamu alaina, aminci ya tabbata gare mu, wa ala ibadillahi salihin, da bayan Allah salihai. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida, na tabbata, na sakan lillahi wahdahu la sharika la, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammada, lalle annabi Muhammadu, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzon Allah ne. To wannan tahiya nan ta tsaya. Ni abba a kawo ba cikin wasu tahiyoyi. Wasu tahiyoyi abinda kai sani, at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu was-salawatu lillah az-zakiyatu lillah at-tayyibatu lillah. Babu wannan ruwaya. Wannan can tahiya da ne wadi yanzu, tahiya Umar dan Haddabi ce cikin Muwadda na Imam Malik, Imam Darul Hijra. Waga tahiya ita ce tahiya Abdullahi dan Mas'ud. Mun gane ko? Kuma ita ce mafi inganci. Ko wace ana son kaɗa akwai tahiyar na Aisha, akwai tahiyar Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, akwai tahiyar Abdullahi ibn Abbas, akwai tahiyar ita Umar bin Khattab, akwai tahiyar ɗansa Abdullahi ibn Umar, sannan wannan tahiya ta Abdullahi dan Mas'ud al-Ansari al-Madani. Mun gane ko? Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Buhari da Muslim suka rawaito shi. Wa lafzun lil Buhari, lafazin Buhari ne, walin Nisa'i, a cikin sunan Nisa'i, kama na qulu, kamar yadda muke cewa, qabla an yafruda alaina tashahhud, gabanin a wajibta muna tahiya. Kenan yanzu tahiya wajiba ce. Wali Ahmad, ya zo ga Ahmad, annan nabi sallallahu alaihi wasallam allamahu tashahhud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi tahiya, wa amarahu an yu'allimahu nasa, kuma ya umurce shi akan ya sanar da mutane tahiya. Manzon Allah ya karanta da dan Mas'ud tahiya, sannan ya umurtai kuma ya karantar da mutane tahiya. Wannan janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da kyau mu kula, kamar yadda malamai suke cewa yan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana abu cikin hadisi, to ba a son ka daga daga nan, ba a son kuma ka rage. Mujallad Sheikh Usman ya kawo mana kissa wani mutum a cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wanda ya ji cewa idan an haƙari tasbihi, ana yin tasbihi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, yace ana amalu min kulli wahidin mi'a, yace ko wace kwara guda 100 zai. Kaga yanzu zai wuce manzon Allah. Kun san ko da ma abin da biɗa wuce manzon Allah shine gona da iri, ko kuma a takaitawa da manzon Allah ya basuwa.